Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Rashin Mahaifana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. A ɓangaren su Amira, ita da Marwa suke faɗin oyoyo mama. Suna ta tsallan murnar dawowar maman nasu wanda ya kwanakin ta 4 kenan rabansu da ita. Salima da ke kwance a ɗaki tana chatting ta fito da sauri jin ihun Marwa da Amira. "Umma, ina wayarki?" Salima ta aika mata da wannan tambaya. "To uwata, na sai da ita." Umma ta faɗa tana ƙoƙarin zama akan kujera 'yar tsugunno da ke tsakar gidan. Ta ja Amira jikinta tana shafa kanta ta ce, "Uwata, na yi kewarki da yawa, ina ta tunaninki." "Mama, mu kuma ba kya tunanin mu?" Marwa ta faɗa tana turo baki gaba. "Marwa, na yi mana, ai gaba ɗaya nake tunanin ku. Har wancan sakaran sanin baya ma gidan ko na ji ban ji hayaniyarsa ba." "Mama, ai yau kwanaki 2 kenan ba mu saka Sani a idanunmu ba. Tun shekaran jiya da ya zo bai sake dawowa ba. Yau da safe na yi wa baba maganar, sai cewa yayi menene ya dame shi, ko ina ya je ai zai dawo tun da shi ɗin ba yaro ba ne. Lamarin baban ku sai addu'a, na rasa gane kan mutumin nan." Mama na rufe baki sai ga baban ya shigo yana ta masifa. "Ke Gambo, ina kike Gambo? Ko baki dawo daga yawon tazubar ɗin naki ba ne? To in ma bata dawo ba, ke Salima, zo ki ji, wai an kama Sani yana police station, sai ki shirya ki je, ni kan ba zan je ba, bare sisi na ta yi kuka. Malamai ko baka gani ne, na ga gana a gabanka amma ka zo kana ta faman ɗaga murya. Au, ashe kin dawo, to maza maza ki je division na Sharaɗa, ɗanki yana can." Yana gama faɗin haka ya shige ɗakinsa, bai sake kallon inda mama take ba. Mama ta share hawayen da suka zubo daga cikin idanuwanta ta ce, "Kai jama'a, Sani so yake ya kashe ni da raina idan ba haka ba, sau nawa nake gargaɗinsa ya daina abin da zai kai shi wajen 'yan sanda, amma baya ji. Duka duka yaushe aka karɓo shi daga division ɗin Sheka? Allah kana gani, Allah ka shirya min wannan yaro." "Mama, duk ba wannan ba, a yi ƙoƙari a je kafin a miƙa shi kotu a zo ana kici-kicin biyan kuɗin tara." "To Salima, ai magana ce ta kuɗi, ni kuma wallahi ko biyar ban sauka da ita garin nan ba. Aikin girki muka je yi Kaduna fa, gidan masu kuɗi, wayata na siyar na yi kuɗin mota, amma mutanen nan wai sai cewa suka yi wai mu bada account number za su tura mana kuɗin namu. Ni dai gani ma nake yi ba turo mana za su yi ba. Ke ma mama, na ce miki ki daina yawon bin gidajen bikin masu kuɗin nan, kina musu girki, ka yi musu bauta amma su suna ƙyashin su biya ka haƙƙinka. Ki ga fa yanda kuka yi a gidan Hajiya Maimuna." "Haba mama." Salima kenan, idan na zauna me za mu ci, ko zuba muku idanu zan yi? Kina dai ganin halin da ake ciki. Kin riga da kin san halin babanki ko? Salima ta ja tsaki ta koma ɗaki tana mita. Washe gari da sassafe ta tafi station ɗin da aka ce Sani yana can. Yini guda ta kwashe a wajen, 'yan sanda sun ƙi bata belinsa. Ta dawo gida cikin damuwa suka tattauna maganar da Marwa da kuma mamansu. Ta ce, "Mama, ni gaba ɗaya zaman nan haka ya dame ni wallahi. Kullum baka da kuɗi a hannunka. Kana kallon mutane kowa na kashe kuɗi musamman a break ɗin makaranta. Yanzu fa ta kai matakin da ba ma na iya fitowa cikin makaranta. Lokacin da aka fito break sai ƙawaye na su riƙa yi min dariya suna nuna ni wai na cika mako da son kuɗi." Marwa ta faɗa tana share hawayen idanuwanta. Mama ta miƙe ta shiga ɗaki tana goge hawaye, ta wayar Salima ta sa wata namba. Bugu ɗaya a na biyu aka ɗaga kiran. Sallama ta yi sannan aka ce, "Wai ke ce a daren nan? Ko dai zaki zo ne mu kwana? Yau zan baki ko nawa ne kike so." "Ba wannan ba Sammani, an kama ɗana. Sannan Salima ta je wajensa a police station amma sun ƙi bata belinsa. Haka ta dawo. Shi na ce bari in kira ka ko za ka taimaka min." "Kin san wannan ba wata matsala ba ce Abu. Kawai dai dole ya abun nan da Hausawa suke kira ban gishiri in baka manda. Gobe zan je inda yake zan kawo miki shi har gida. Da dare ke kuma ki zo mu kwana tare. Kuma dole za ki bani dama." Mama ta yi shiru ta kasa cewa komai, tana tunanin shin ta amince masa ne ko kuwa. To idan ta ƙi yarda, ta yaya za ta fito da Sani daga wajen 'yan sanda? "Ya kika yi shiru? Ko na baki lokaci ne ki yi tunani nan da goben?" "A'a, shikenan Sammani, na amince. Idan ya fito din zan zo inda muka saba haɗuwa." Alhaji Sammani ya gintse wayar ya kece da dariya har da kwanciya akan gadon da yake zaune. Ya kalli yarinyar da ke ta barci akan gadon yana jin wani shauƙi na daban da burin ganin safiya ta waye. Ya je ga 'yan sanda, ko nawa ne zai bayar a saki wannan yaro in dai zai samu cikar burinsa akan Abu, matar da suka haɗu watanni 4 da suka wuce. Da farko sun haɗu ne a Facebook, ta fara turo masa da sassan jikinta a hoto, yana biyanta har ta kai ga sun fara haɗuwa, yana rage zafi da ita yana biyanta. A cewar ta idan ya biya ta yaranta take saiwa abinci. Duk yanda ya kai ga sanya mu'amalance ta amma ta ki bashi dama, sai dai kawai su haɗu su rage wa juna zafi ya biya ta su rabu. Sai gashi a bagas gobe zai samu cikar burinsa. A ɓangaren mama ma shiru ta yi tana tunani a zuciyarta ita kaɗai. "Na shiga uku ne Abu, me nake shirin aikatawa ne haka? Ina zan kai gingime man zanubin nan da aure na?" "Kawai ki ma daina wani tunani ki amince."
Kawai ba gashi kin sami inda zaki rufa wa 'ya'yanki asiri ba. Ta ji ɗaya ɓangare na zuciyarta ya bata wannan amsar da ta fi aminta da ita. Hakan ya sa ta miƙe ta fita, ta bawa Salima wayarta, ta kalli Marwa da ke rungume da Amira da ta yi barci. Tausayin yaran ya kama ta. Ta koma ɗaki ta zauna. Can dai ta fito ta kwankwasa ɗakin baban su Salima, ta shiga da sallama. "To Abu, da kika shigo min ɗaki da daren nan, me kike so na yi miki kuma?" "To yanzu baban Salima, ba zan shigo ɗakin ba sai zan maka wani abu." "To ai tambaya na yi, me zaki min? Ke fa duk wata ɗawainiya da haƙƙin miji da ke kan matarsa babu wanda kike yi. Kai wanne kake min? Abinci kake bani ko kuwa sutura kake yi min? Ɗan haƙƙin nan na kwanciya ma yaushe rabon da ka sauke? Inda nake gode wa Allah ma da ya sa gidan nan namu ne, da ƙila haya ma ni ce zan biya. Gidanmu kuma gidana dai, kai kace haka baban Salima, ta ina ya zama gidanka? Ina ce filin nan gadarsa na yi daga mahaifina. A ginin ma nawa ka saka gaba ɗaya? Sai fara na sai da wasu abubuwa na ci ƙarfin ginin nan sannan ka ƙarasa. Ai na yi ƙoƙari ma da na ce gidanmu. To rashin kunya zaki yi min abu ko zagi na zaki yi min da gori? Kawai ki fito ki gaya wa duniya cewa bana baki komai, ko ki ce ba ni na gina gidan nan ba." Hayaniya suka fara yi sosai kamar baban Salima zai kai mata doka. "Mama, don Allah ki fito." Mama ta ji muryar Marwa tana faɗa daga bakin ƙofar ɗakin baban nasu. Haka ta ja tsaki ta fito daga ɗakin tana mita, ta ce, "Mama, don Allah ki daina biyo baba kuna wannan hayaniyar. Marwa, barni na rinka maida masa da martani. Auren mutumin nan ban ga abin da ya tsina namun baban da masifa. Haba mana, duk haƙurin da nake yi baya gani? Allah yana kallo duk halin da na faɗa, baban ku ne sila." "Yi shiru mama, kar ya jiyo ki ya zo ya ci gaba da yin sababi." Haka dai Marwa ta ci gaba da baiwa mahaifiyarta haƙuri har ta samu ta yi shiru ta koma ɗakinta. Rubina kuwa kwanciya na yi akan gado, na rungume wayata bayan na yi kissing ɗin wayar. Ƙarfi da yaji na zama masoyiya, na kamu da zazzafar ƙaunar wanda ban sani ba, ban taɓa ganin sa ba, sai dai shi da alama ba ƙaramin sani ya yi min ba. Ƙaran da na ji wayana ya yi alamar shigowar saƙo ya sa na zabar da sauri, na kai hannuna na ɗauki wayar kamar za ta zame daga hannuna saboda karkarwar da hannuwana ke yi. Kamar yadda na zata, reply ne daga masoyina wanda nake wa laƙabi da baƙon masoyi. "Da gaske kin tabbatar kin shirya gani na?" Da sauri na maida masa amsa da faɗin, "Tabbas na shirya, kuma na tabbatar zuciyata na bege da shauƙin son ganin baƙon masoyinta." "Baƙo a zuciyarki kuma Ruby? Na wuce baƙo Ruby, ni faɗan gida ne a zuciyarki. Na riga da na san yadda nake jinki a zuciyata, ke ma haka kike ji na. Na baki assignment, ki yi tunani a duk cikin maza wanne ne zuciyarki ta fi so da ƙauna, ki kwatanta ni da shi." Na karanta reply ɗin da ya dawo min da shi, na yi saurin rubuta masa, "Yamir shine na farko a zuciyata, ina matuƙar son sa a matsayinsa na yayana kuma jigona." Saurin kwantawa ya yi a gado, bugun zuciyarsa na ƙaruwa sanda ya karanta wannan saƙon nata, ya yi saurin kashe wayar ma gaba ɗaya, ya janyo wata da ke ajiye a kusa da shi ya kira wata namba. Sanda na ji ringing a waya na zabura na yi, don sai da zuciyata ta bani baƙon masoyi ne ya kira ni, abin da bai taɓa yi ba kenan, sai saƙon messages ko kuma chat ta WhatsApp. Ganin Yaya Mir ne ya kira ni ya sanyaya min jiki sosai, na yi picking call ɗinsa da sassanyen murya. Sallama na yi na ce, "Barka da dare." "Barka dai Rubina, ya kike, ya gida da su Ummi da Baffa da Khalifa?" "Kowa lafiya ƙalau, duk da dai ni bana gida ma. Kina ina?" Ya tambaya yana haɗe rai kamar yana gabanta. "Gidan Yaya Aliyu," na bashi amsa. A zafafe ya fara magana cikin hargagi kamar yana magana da sa'ansa. "To zaman me kike yi a gidan wani? Ke ina gidanku? Menene amfanin naku gidan? Salon ki zo kina yi ma wata bauta can ko bautar yara. Na baki nan da gobe ki koma gida malama." Yana gama faɗin hakan ya katse kiran. Na yi shiru tare da zubawa wayata idanu kamar ina ganin Yaya Mayar a cikinta. Wai me yake damun yayana ne kwana biyu? Me yasa yake shirin canja min daga yayana mai laushi da sauƙin kai? Yana son ya zama zazzafa mai zafi a komai nasa. Ƙaran shigowar saƙo ya sa na buɗe saƙon wayata. "Ki yi haƙuri Ruby, na miki faɗa. Kawai bana son zaman ki a gidan Aliyu ne. Kin gane ko? Ki koma gida gobe. Sorry, na miki faɗa, ba zan sake ba. Na kasa controlling zuciyata ne da ke min wani tunani daban." Kashe wayar tawa na yi gaba ɗaya. Na maida ta ƙasan filo na kwanta. Bayan na tofa wa Fauzan addu'a, ni ma na yi na shafa. Na maida kaina na kwanta. Umar haka nan ya ji zuciyarsa bata kwanta da Aliyu ba. Ba Rami, me ya kawo Rami? Menene haɗinsa da Rubina da har zai zauna yana gaya mata mai ake ji a soyayya? Tabbas ya zama dole ya tsaurara akan Rubina, kada shi yana nan a zo a yi masa sakiyar da babu ruwa. Ya mike daga inda yake zaune ya fito harabar barrack ɗin nasu, ya tsaya ya zuba waje ɗaya idanu, yana tunanin ta yaya zai fara bayyana wannan ƙudurin nasa da ya rayu da shi tsawon shekaru yana maƙale a zuciyarsa. Ta yaya zai fahimtar da hajiyarsa? Ta yaya zai tunkari Baffa da wannan magana mai nauyi? Shin zai fahimce shi ko kuma zai ɗauke shi a wanda bai ji maganar da ya faɗa ba? Yau shekaru 15 kenan. To yaya ma zai yi da Raihana?
Ya Allah, ya jima a nan yana nanata zancen a zuciyarsa kafin ya koma ciki ya yi shirin kwanciya tare cin alwashin gobe idan Allah ya kai mu zai kira Daddy su yi magana. Washe gari ina tashi daga barci na haɗa kayana na ajiye su a gefe. Allah ya sa ranar bamu da makaranta, ana hutun sabuwar shekarar Musulunci ne. Ina yin breakfast na ce tafiya zan yi. Duk yanda su Yaya Aliyu da Anta Hanna suka takura min da tambayar me yasa zan tafi, ban ce musu komai ba, kawai na yi musu shiru. "Rubina, ko dai wani laifi muka yi miki ba tare da mun sani ba?" Na ce, "Anti, ba ku yi min komai ba wallahi. Hasali ma ina jin daɗin zaman gidan nan fiye da gidanmu, amma dai tafiya zan yi." "To in dai kina jin daɗin zama da mu, me zai sa ki kafe sai kin tafi yanzu? Kila dai wani abin muka yi miki ba tare da mun san mun yi miki ba, ko kuma wata ce ta zuga ki a cikin su Sana akan ki koma gida." "Allah Yaya Aliyu, ba komai, kawai ina son ganin Ummi na ne." Aliyu ya ɗaga kafaɗa tare da taɓe baki ya ce, "Ai sai ki tashi na mai da ke gidan, dama ai ke kika kawo kanki." Na yi dariya kawai na fito da trolley ɗita. Aliyu ya fita da ita. Anta Hanna ta bani humra masu kamshi da Arabian Oud. Na yi mata godiya, ta rako ni har bakin motar Yaya Aliyu da yake ciki, har ya tashi motar yana jiran ƙarasowa ta. Ina shiga na kulle motar, ya ja motar, sai da muka fara tafiya sannan ya juyo ya kalle ni da murmushi a fuskarsa. Jefi jefi yakan juyo ya kalle ni. Sai da muka yi nisa ya yi parking a gefen titi, ya kashe motar ya ɗora kansa a sitiyarin motar yana kallo na na ɗan lokaci kafin ya sauke numfashi. Ya buɗe baki zai yi magana, ko me ya tuna sai ya yi shiru, ya yi wa motar ke muka ci gaba da tafiya. Bai sake kallon inda nake ba har muka ƙarasa gida. Ummi ta yi farin ciki da dawowata, haka ma Baffa da muka tarar a gida bai fita kasuwa ba. Yau ya ce yana hutawa ne. Ban kira Yaya Uwar a waya ba kamar yadda shi ma bai kira ni ba kamar yadda muka saba. Na dai masa message na gaya masa cewa na koma gida. Ban ga reply ba, na damu sosai kamar na kira shi, amma sai na daure na ki kiransa. Kamar wasa sai gashi mun shafe mako guda ni da Uwar ba mu yi waya ba. Abin da bai taɓa faruwa a tsakaninmu ba. Da na gaya wa Ummi sai take ce min ai suna daji ne inda yake babu network. Gaba ɗaya na damu sosai. Kullum ina ta tunanin halin da yake ciki. Har muka fara jarrabawar fita daga secondary. Sati 2 cir muka yi ba mu yi waya da Uwar ba. Sai yau dawowa ta daga makaranta kenan. A can muka wuni saboda jarrabawar ta yi zafi sosai. Hakan yasa na dawo kaina na ciwo. Sai da ƙyar ma na iya cin abinci, na sha magani, na shiga ɗakin Ummi zan kwanta. Sai ga Hisham da gudu da wayata a hannunsa. "Yayan Rubina, Yaya Uwar ne ke magana." Ai kusan wuntsulowa na yi daga gadon, sai ga ni na baje akan center carpet ɗin da ke gaban gadon, hannuna har rawa yake yi wajen karɓar wayar. Ina jin muryar Uwar na fashe masa da kuka. Na ce, "Yaya, ka dawo gida? Babu abin da ya same ka? Yaya, mutum nawa aka kashe? Amma dai baka ji ciwo ba ko?" Ya ce, "Mutum nawa kuma aka kashe, Rubina, kamar waɗanda suka tafi yaƙi? Kawai dai mun zauna a dajin ne, ana zargin akwai 'yan ta'adda a ciki shi yasa, amma yau mun dawo gidajenmu, babu wanda ya ƙaramin rauni ma, ballantana wani babban ciwo. Ya kike, ya jarrabawa? A lissafi na kun fara tun wancan satin ko?" "Eh, mun fara yaya." "Ina fatan dai baki sanya wa kanki damuwa ba ko? Ina so ki yi karatu sosai ki fito da sakamako mai kyau, Rubina." Tace, "Insha Allah." "Yauwa, kina da kyauta ta sabuwar waya dal a kwaliran da kuka gama, sannan zan zo da wani surprise ɗin da zai bugi zuciyarki." "Ya Mir, in zuciyata ta buga kuma ai mutuwa zan yi." Ya ce, "A'a, ki daina wannan magana, ai ba wannan bugun zuciyar ba." Na yi dariya jin lokaci ɗaya ya rikice daga ambaton mutuwa. Na ce, "An saka rana fa, angon Raihana." Ya ce, "Kina farin ciki ne?" "Sosai ma, tun bikin Yaya Aliyu fa ba mu sake wani biki a gidan nan ba, sai nakan nan da kowa ya tama masa. Su Anti Sana har sun fara tsara event." "Wanne irin event kuma, Rubina?" "Ni Allah ya sa ma ina ƙasar lokacin, ina ganin ina cikin waɗanda za a zaɓa zuwa America." "Yaya Mayar, tafiya kuma?" Na tambaya murna a raunane kamar zan yi kuka. "Tafiya ta tsawon wata 6 ma kuwa, Rubina, ki taya ni addu'a. Allah ya tabbatar da sunana a cikin waɗanda suka yi nasara. Tafiyar alheri ce, Rubina. Idan har ya kasance na dawo, to mataki ne na nasara da ƙarin girma da na albashi da zan samu. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi." Ya ce, "Aminu Rubina, a gaida sauran mutanen gidan. Ban yi waya da kowa a gidan ba, ke na fara kira, bari na kira Hajiya ta da Baffa." Ya katse kiran, na yi shiru tare da zuba waya ta idanu. Bilhaƙi na dage da addu'a ba dare ba rana akan Allah ya sa Uwar ya samu damar tafiya America kamar yadda ya ce. Kullum muka yi waya yana daɗa nanata min. Hakan ya sa na mai da hankali sosai, har tashin dare na rinƙa yi. Ina addu'ar sa'ar jarrabawa ta har zuwa ranar da muka yi fefar ƙarshe. Mun sha ihu, tsalle da murnar kammala makaranta kamar yadda 'yan kandi suke yi. Mun yi hotuna sosai, aka karɓi adres ɗin juna tare da musayan lambobin waya.
Haka dai muka dinga hidimar mu. Na fito daga makaranta inda driver ke parking yana jiran mu ni da Suleiman. Na ga wayan, na koma cikin makaranta ina neman yaya Suleiman, amma baya nan. Da na tambayi mai gadin makarantar mu, sai ya sanar min yanzu nan suka tafi. Na fara tafiya zuciyata na ƙuna. Yau dai kam sai na tari yaya Suleiman na karta masa rashin mutunci akan abin nan da yake yi min. Sai na nuna masa ba fa tsoronsa nake ji ba. Ina gudun ɓacin ran Baffa ne kawai, shi yasa nake raga masa. A shirye ya fito cikin dakakkiyar shadda maroon color, ya kafa hula zanna bukar wadda ta yi matuƙar shiga da shaddar jikinsa, sai tashin ƙamshin turare yake yi. Sanda ya ƙaraso ɗan madaidaicin falon mahaifiyar tasa, ganin bata nan, kai tsaye ya shiga bedroom ɗinta inda yake zaton tana nan. Tana zaune a kan sallaya, alamun ta idar da sallar azahar ne. Ba ta tashi daga kan daddumar ba, ya tsugunna a gabanta ya zuba mata idanu ganin tana jan carbi. "Inna ta, zan fita ofis ɗin Barista Zubair, muna da shari'a gobe mai zafi, shi yasa za mu tattauna. Kila ma za mu kai wanda muke karewa ziyara domin yana barsin. Allah ya tsare min kai Nuruddin, ya yi maka albarka, ya baka sa'a, ya kare min gabanka da bayanka." "Amin amin innata, na gode sosai." Ya miƙe ya soma tafiya har ya kai bakin ƙofar fita daga ɗakin, ya juyo ya dawo wajen da take zaune akan dadduma ya ce, "Innata, kin manta baki min addu'ar ba." Inna ta yi murmushi tare da girgiza kanta, kana ta ce, "Allah ya baka mace ta gari wacce za mu zauna lafiya a gidan nan, ta kula min da kai bayan ƙasa ta rufe idanuna." Ya ce, "Inna, kullum kina zancen mutuwa, ai ba a san gawar fari ba, kila ma ni ne na farko da zan bi babanmu. Tashi Nura, maza ka je, Allah ya muku albarka kaji, ya kuma dawo min da kai lafiya, ya ba ku mata na gari, ya haɗa min kawunan ku. Amin," ya faɗa bayan ya miƙe ya fita yana murmushi. Ya ƙarasa fitowa ɗan madaidaicin driving space ɗin da ke cikin gidan wanda ke ɗauke da motoci guda biyu. Ya yi murmushi ganin motar ƙanin Salamin, da alama yana ɗakinsa yana barci. Ya shiga motarsa bayan ya buɗe gate ɗin gidan ya fitar da motar waje. Ya fito daga motar ya maida gate ɗin ya kulle, sannan ya koma motar ya ɗauki hanyar ofis ɗin Barista Zubair. Ya hau babban titi yana tuƙi cikin nutsuwa. Kiran Barista Mu'azzam da ya shigo wayarsa ne ya sa ya ɗan rage gudun da yake yi. Ya ɗaga kiran suna magana. Bai yi aune ba ya ga yarinya sanye da uniform a gabansa, ya yi saurin sakin wayar ya fara ƙoƙarin taka birki, amma ina, kafin ya ankara ya ga yarinya ta yi wani irin tsalle ta faɗa a ƙasa, motar ta tsaya cak. Ya fito a ruɗe ya ɗora hannunsa a ka. Sanda ya ga an ɗago yarinyar ko alamar motsi ba ta yi. Hannu ya ɗora a ka, hankali a tashe ya bi matasan da suka cicciɓi yarinyar da kallo kafin kuma ya ga an saka ta a motarsa. Ya yi saurin shiga shi da wani dattijo a wajen suka fara zuwa wajen 'yan sanda da ke ɗan nesa da wajen da abin ya faru. Aka ba su ɗan sanda sannan suka nufi asibiti da yarinyar. Kasancewar asibitin mai zaman kansa ne, nan da nan aka yi emergency da ita. Bayan awa guda likita ya fito, bayansa kuma gado ne mai ɗauke da marasa lafiya. Nurses na turawa suka nufi wani ward ɗin da ita. Nuruddin da gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake, ya kasa zaune ya kasa tsaye. Ya bi doctor ɗin zuwa office bayan sun yi musabaha. Doctor ya nuna masa abin zama ya zauna yana sauraron bayanin da zai masa. "To alhamdulillah, ba wata babbar matsala ba ce, kawai karaya ne a hannun dama, sai buguwa da kanta da rauni kaɗan, amma mun yi nasarar gyara karayar, mun yi dressing na wajen raunin. Insha Allah nan da ɗan lokaci za ta farka lafiya ƙalau." "Okay doctor," Nuruddin ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa zai bar ofis ɗin. Doctor ya miƙa masa takardar magunguna da ta kuɗin da zai biya, ya karɓa ya fita. Yana fitowa ya zauna a reception ya yi ƙoƙarin saita kansa ya kira ƙaninsa Lamin. Cikin barci Lamin ya fara jin ringin wayarsa, ya buɗe idanunsa da suke cike fal da bacci, ya kai ganinsa ga madubin wayar. Ganin sunan yayansa ne ya sa ya ɗaga kiran cikin muryar bacci ya ce, "Hello yaya Nura." "Lamin, kana ta bacci ko? Maza dan Allah ka zo nan dangi. Ka ganna a asibitin Annuri. Yanzu da na fito na haɗu da tsautsayi na bige wata yarinya. Don Allah ka taho min da ATM card a ɗakina. Cash ɗin jikina ba su da yawa." Lamin ya ce, "Subhanallah yaya Nura, yanzu ya ake ciki? Bata dai ji mummunan ciwo ba ko?" "Eh, karaya ne kawai kaɗai. Taho yanzu, ana son magani. Sannan don Allah kar ka gaya wa innar mu don kar ta tashi hankalinta, ka bari sai an jima idan na koma gida zan faɗa mata." "To shikenan yaya, gani nan yanzu nan zan zo. Ko wanka ma ba zan tsaya na yi ba, gaba ɗaya na ruɗe, ko tuƙi ba zan iya yi ba, napep zan hawo kawai." "To kawai," Nura ya ce ya katse kiran, ya miƙe ya nufi pharmacy na cikin hospital ɗin, ya sai magunguna ya shiga ɗakin da aka kwantar da budurwar yarinyar da duka-duka ba za ta wuce shekaru 17 ba. Ya kalli nurses ɗin da ke ƙoƙarin jona mata drip ya ce, "Don Allah ko za ki laluba aljihunta ko da waya a ciki, a samu a sanar da gidansu." Nurse ɗin ta kalli ɗan sandan da ke tsaye a bakin ƙofa, ya yi mata alama da ta yi abin da Nuran ya ce. Ta laluba jikin yarinyar ta fito da wayar da gaba ɗaya ta ragargaje. Ko da aka danna ta ma ta ƙi kawowa. Nura ya cire SIM card ɗin wayar ya saka a wayarsa.
Sai kawai ya fara bincika lambobin kan layin. Baffana, Ummina, my lovely brother su ne kawai lambobin da ke adane akan SIM card ɗin. Zuciyarsa ta fi karkata ga kiran wanda ya gani an saka my lovely brother, da alama yayanta ne. Uwar kuwa sauri-sauri yake komai nasa, so yake ya kammala komai kafin ƙarfe 2 na rana ya bi jirgi zuwa Kano, so yake ya sauka a Kano kafin lokacin da Rubina za ta dawo gida, so yake yau ya fallasa mata asirin da ke binne a can ƙasan zuciyarsa na tsawon shekara da shekaru. Yau kam jinsa yake yi ya shirya fafatawa da kowa, kama daga Baffa, Hajiya Umma da kuma Ummi, tunda ya san faɗa wa Rubina wannan asirin na zuciyarsa daidai yake da fashewar wani sirri da zai iya tarwatsa farin cikin Rubina da Ummi gaba ɗaya. Amma ya shirya, insha Allah zai zame wa Rubina bango kuma rumfa, insha Allah zai share mata dukkan wani hawayenta da zai zuba sanadin maganarsa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.